Barkamu da kasancewa da ɗakin labarai na NTA Kano. Sunana Aminu Umar, ga kuma cikakkun labaran. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da ƙudurin dokar kafa kwalejin fasaha a garin Gaya na shekara ta 2025. Samira Hamisu Shira ta ruwaito cewa ƙudurin dokar koyar da harshen Hausa a makarantu har wa yau ya tsallake karatu na biyu.
Ƙudurin yana neman kafa wata makarantar gaba da sakandare mallakar jihar Kano a ƙaramar hukumar Gaya, wanda yake babban ci gaba ne a harkar ilimi a jihar Kano. Ga Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil, babu wata jami'a ko kwalejin gwamnati ko ta jiha ko ta tarayya a wannan yankin. Da haka kafa wannan kwaleji ana sa ran zai ba da damar ƙarawa al'ummar wannan yankin samun ilimin fasaha da sana'o'in dogaro da kai fiye da da. Wani ci gaban kuma, majalisar ta yi karatu na biyu a ƙudurin dokar koyar da muhimman darussa a makarantu da harshen Hausa na jihar Kano ta shekara ta 2025. Bayan 'yan majalisar sun yi muhawara mai ma'ana, an miƙa ƙudurin ga wani kwamiti na wucin gadi domin yin bincike na tsanaki da kuma tattaunawa da masu ruwa da tsaki, sannan su kawo majalisar rahoton. An ɗage zaman majalisar zuwa ranar Litinin 17 ga watan Nuwamban shekara ta 2025. Daga Majalisar Dokoki ta Jiha, Samira Hamisu.
A nan kuma, a yayin da lokacin sanyi ke gabatowa a sassa daban-daban na arewacin Najeriya, masana lafiya na jan hankalin jama'a kan yawaitar cututtuka da ke da nasaba da iska mai ƙura da kuma bushewar yanayi. Masaudu Aliyu ya ruwaito cewa likitoci na shawartar al'umma da su ɗauki matakan kariya domin kare lafiyarsu a wannan lokaci.
Lokacin sanyi na ɗaya daga cikin lokutan yanayi da ke zuwa kowace shekara. Tana zuwa ne da iska, ƙura da hazo, wanda ke iya haifar da matsalolin lafiya kamar bushewar jiki da cututtukan numfashi.
So wayannan cututtukan guda biyu gaskiya suna ƙaruwa lokacin sanyi. Za a ta ganin su suna zuwa emergency ba don komai ba sai don saboda yanayin
An kuma jaddada buƙatar masu fama da cutar asma da masu rashin lafiya su guji fita a cikin ƙura, tare da tabbatar da cewa magungunansu na kusa da su a kowane lokaci.
Zai fita da safe ko lokacin da ake sanyi ko ƙura a cikin iska, to sai mutum ya sa face mask, abin da ake rufe hanci ɗin nan da shi.
An yi kira ga iyaye da masu ba da kulawa ga yara da tsofaffi su tabbatar da cewa suna kiyaye su daga sanyi, suna shan ruwa yadda ya kamata, kuma suna cikin tsaro a lokacin sanyi. Mas'ud Aliyu, Labaran NTA.
Wani labarin makamancin wannan kuma na cewa cutar mura na daga cikin manyan cututtuka da ke janyo rashin lafiya da mace-mace a duniya. A ƙoƙarin daƙile wannan matsala ta kiwon lafiya aka ƙaddamar da ranar yaƙi da cutar mura ta duniya domin wayar da kai da kuma ƙarfafa rigakafi game da samar da magani a kan lokaci. Aisha Wada Kura ta ba da rahoton cewa taken na bana shine rayuwar yara, wanda ke mai da hankali kan buƙatar kare yara daga wannan cuta.
Ranar Cutar Nimoniya ta Duniya ana yin ta a duk shekara domin wayar da kan jama'a game da nimoniya, wato cutar nimoniya mai tsanani da ke shafar yara, manya da tsofaffi. Taken na bana shi ne "Child Survival", wato ceton rayuwar yara, wanda ke jaddada muhimmancin kare yara domin su ne rukunin da cutar ta fi shafa. Cutar nimoniya na faruwa ne ta dalilin ƙwayoyin cuta kamar bacteria, virus ko fungi, kuma alamominta sun haɗa da tari, zazzaɓi da wahalar numfashi. Ana iya kauce mata ta hanyar allurar rigakafi, tsaftace muhalli, kula da tsaftar jiki da shaƙar iska mai tsafta.
Hanyoyi da ake bi don a kare kai daga samun pneumonia sun haɗa da allurar rigakafi. Tana da mahimmanci ƙwarai da gaske a yara wanda ba su kai shekara 5 ba da kuma manya wanda shekarunsu sun haura 65, musamman in suna da ciwukan da suka shafi zuciya ko ƙirji ko wanda suka shafi ƙoda.
Ranar na tunatar da kowa muhimmancin neman magani da wuri, faɗakarwa da haɗin kai wajen gina al'umma mai ƙoshin lafiya domin rage mace-mace sanadiyyar cutar nimoniya, musamman a tsakanin yara. Aisha Wada Kura, Labaran NTA.
Rahotannin na zuwa muku daga ɗakin labarai na NTA Kano, inda za mu kuma ɗan tsahirta domin kawo muku wannan saƙo.
Gajere, ina da kwastoman da suna jira a shagona yanzu. Dan la ka maza maza ka sassaka mun gewaye 15, dorina 12.
Alhaji, na ji, ba damuwa.
Hello, kawo mun mahuci biyu yanzu nan. A kawo mun kunu roba biyu maza maza. Haba Gajere, yi sauri mana, kwastoma na ya gaji da jira.
Za mu kawo shi, baka gajiya.
Yauwa, yanzu nan kuwa kira mun masu wasa da wuta.
Kai Alhaji, duk wannan kirare-kiraren da kake, ina fatan ba kati zaka kashe cinikin yau ba.
A ina, ni na amfani da Glo Talk Master ne fa.
Yi kira kyauta akan Glo Talk Master, yi maganar minti 6 ka samu kyautar minti 6 da ƙarin megabyte 50. Danna *606#. Sabbin kwastomomi za su more kyautar data na 1000 tare da katin kira na 1000.
Glo Unlimited.
Barkanmu da dawowa, kuma rahotannin na zuwa muku daga ɗakin labarai na NTA Kano. Za mu kuma leƙa labaran ko kuma da rahotannin kasuwanci, inda yake cewa yanzu lokaci ne na kankana, kuma 'yan kasuwa a 'yan kankana da ke Ladanai a Kano na samun gagarumin riba yayin da kankanar ta mamaye kasuwa. Muhammad Ibrahim ya ba da rahoto kan yadda suke samun kayan daga wurare daban-daban da nasarori da suke samu a harkar kasuwancinsu.
Wannan shi ne yanayin da ake cin kasuwa a Ladanai 'yan kankana, inda tarin kankana ke jawo hankalin masu siyayya daga sassa daban-daban na Kano. 'Yan kasuwa sun ce yawancin kankana da ake siyarwa a wannan kasuwa na zuwa ne daga gonaki da ke jihar Jigawa, Katsina da kuma wasu yankuna na Kano.
Amma wasu lokutan akwai na Yobe, Zamfara, Sokoto, Katsina. Duk ba daga ina ba a samuwa.
Tun daga safe har izuwa yamma, harkar kasuwanci na ci gaba. Masu sayarwa suna cewa duk da tsadar sufuri da lalacewar da kayan gwari ke yi, har yanzu suna samun riba mai tsoka.
A wannan kasuwanci na mallaki abubuwa. Dan na gina gida, ina da sabon mashin, ina da iyalaina. Duk da akwai kuma waɗanda suke kana ɗan iya taimaka musu.
Samu ci gaba sosai gaskiya a wannan kasuwancin, tunda bana ma da ni aka aikin haji a wannan kasuwancin.
Kuma kamar mutum nawa ne suke karuwa ta ƙarƙashin?
Gaskiya ta ƙarƙashi na za a samu kamar kusan mutum 150.
Wasu daga cikin 'yan kasuwar na ɗaukar matasa masu taimaka musu wajen sauke kaya, shirya su da kuma sayarwa kowace rana.
Na samu ci gaba sosai. Gaskiya bana fuskantar matsala, saboda duk wani mai gidana ina ƙaruwa da shi.
Yayin da motocin ɗaukan kankana ke shige da fice kowane mako, kasuwar kankana ta Ladanai 'yan kankana na ƙara bunƙasa, alamar yadda ƙananan kasuwanni ke taka rawa wajen inganta tattalin arzikin Kano. Muhammad Ibrahim, labaran NTA.
Sai kuma ƙarin wasu daga cikin kanun labaran kasuwanci. Sai kuma kanun labaran wasanni tare da Amina Mahe.
'Yan wasan Super Eagles sun ƙi gudanar da atisaye saboda rashin biyan su kuɗaɗensu.
Ƙungiyar Dallas Mavericks ta sallami babban daraktan wasanninta Nico Harrison. Ƙungiyar Indiya za ta fafata da South Africa a jerin wasannin gwaji da za su gudana a Eden Gardens. Carlos Alcaraz ya samu nasara a kan Taylor Fritz a gasar ATP da ake gudanarwa a Turin.
Sai kuma hasashe kan yadda yanayi ka iya kasancewa a nan Kano da ma wasu daga cikin jihohin ƙasar nan in Allah ya kai mu gobe. Daga hasashen sai kuma shawarar masana, inda suke cewa mu sauƙaƙa wa kanmu, mu so wa 'yan uwanmu abin da muke so ma kanmu. Da fatan Allah ya sada mu da alkhairinsa. Aminu Umar ke cewa sai anjima.
A very good evening and thank you for joining us. This is the live telecast of NTA Kano News. I am Wani Muhammad Talba. Kano State House of Assembly has passed the Kano State Polytechnic Gaya Establishment Bill 2025. Samira Hamisu Shira reports that the Kano State Hausa Language Education Instructional Bill 2025 also scaled the second reading.
Bill seeks to establish a state-owned polytechnic in Gaya Local Government Area, marking a significant milestone in the educational development of Kano State. Apart from Aliko Dangote University of Science and Technology in Wudil, there has been no other state or federal tertiary institution in that axis. The establishment of the new polytechnic is therefore expected to provide greater opportunities for the people of the area to acquire technical and vocational education at an unprecedented level. While the House has also conducted the second reading of the Kano State Hausa Language Education Instructional Bill 2025. After meaningful deliberations by the lawmakers, the bill was referred to an ad hoc committee to conduct in-depth investigation. The House will reconvene on Monday, the 17th of November 2025. From the Kano State House of Assembly, Samira Hamisu Shira, NTA News.
As the Harmattan season is about to set in across the region, health experts are warning about a rise in illnesses linked to the dry, dusty weather. Masood Aliyu reports that medical professionals are urging the public to take preventive measures to stay healthy during the period.
Harmattan is one of the annual seasonal variations characterized by haze, cold, and dry dusty winds, which often lead to ailments such as dehydration and respiratory diseases.
So these diseases tend to get worse with the cold air and the dust in the air. So anybody who knows that he has any of these diseases, he should be more careful.
Emphasis was also placed on the need for people with asthma and allergies to avoid exposure to dust and always keep their inhalers close.
Time he's going into a dusty place or when there is a lot of dust in the air, he can wear face mask to reduce the amount of dust going into the airway.
Parents and caregivers are urged to ensure that children and the elderly are kept warm, hydrated and safe throughout the Harmattan period. In Kano, Masud Aliyu, NTA News.
Still on health matters, pneumonia remains one of the world's leading causes of illness and deaths, especially among vulnerable groups. To address this global health challenge, World Pneumonia Day was established to educate the public, encourage prevention and promote timely treatment. Aisha Wadakura reports that this year's theme is Child Survival, focuses on the urgent need to safeguard children, the most vulnerable group affected by pneumonia.
World Pneumonia Day is observed annually to raise awareness about pneumonia, a serious lung infection affecting children, adults, and the elderly. This year's theme, Child Survival, highlights the urgent need to safeguard children, the most vulnerable group affected by pneumonia. Pneumonia is caused by bacteria, viruses, or fungi, and the symptoms include cough, fever, and difficulty breathing. It can be prevented through vaccination, good hygiene, and clean air.
As in children, you have vaccines that can be given to reduce the frequency of pneumonia. And then in adults that are more than 65 years, especially when they have chronic heart diseases or chronic lung diseases or chronic kidney diseases, they can also be given immunization for pneumonia.
Remind everyone of the importance of early treatment, raising awareness, and building healthier communities to reduce pneumonia-related death, especially among children. Aisha Wadakura, NTA News.
You are watching the news live from NTA Kano. We shall be back after this time out. Please stay with us.
Gajere, customer dey my shop now now, want make you rush, make you count 15 elephant, 20 tortoise, 11 crocodile.
Alhaji, calm down. I go bring am. No worry, no worry.
Bring two hand fan for me now, now, now. Bring me two bottle of kunu now, now, now. Gajere, you sef hurry man, na my customer don wait tire.
I go bring am now now.
Ehen, call those people wey dey blow fire for me.
All this plenty plenty cut. Shebi you never finish the money I go pay you on top credit?
Yeah, me na Glo Talk Master I dey use.
Free on Glo Talk Master. Talk for 6 minutes and get 6 minutes free, plus 50 megabytes of data free. Simply dial *606#. New customers enjoy 1,000 naira for data, plus 1,000 naira for voice. Free.
Elephant. Let me add more.
Glo Unlimited.
Thanks for being there. And now to business news. It's watermelon season again, and traders in the Ladanai and Kaba area of Kano are reaping big profits as the fruit floods the market. Muhammad Ibrahim reports on how they source their supplies and the successes made in the business.
This is the busy scene at the Ladanai 'Yan Kankana market, where heaps of watermelon attract buyers from different parts of Kano. The traders say the fruits come mainly from farms in Jigawa, Katsina and some part of Kano State.
Amma wasu lokutan akwai na Yobe.
Sometimes we get them from Yobe, Zamfara, Sokoto.
From morning to evening, trading goes on without interruption. The sellers explain that even with higher transport costs and cases of spoilage, they still make reasonable profits.
Da wannan kasuwanci na mallaki abubuwa.
With this business, I built a house, got married and also employed younger ones.
Samu ci gaba sosai gaskiya a wannan kasuwancin, tunda bana ma da ni aka aikin haji.
I went to Hajj last year with this business and I have more than 100 employees.
Gaskiya ta ƙarƙashin.
Some traders have also engaged young helpers who offload, arrange and sell the fruits daily.
Na samu ci gaba sosai.
With more trucks arriving every week, the Ladanai 'Yan Kankana watermelon market continues to grow, reflecting the role of small-scale trade in sustaining Kano's economy. Muhammad Ibrahim, NTA News.
And now to business update.
Now moving to our sports studio, where our correspondent is standing by with latest happenings.
Super Eagles boycott training over unpaid bonuses ahead of World Cup playoff by Gabon. Dallas Mavericks sack GM Nico Harrison after 3-8 start to NBA season. India to face South Africa in Test series at Eden Gardens, relying on spin attack. Carlos Alcaraz defeats Taylor Fritz in Turin, eyes year-end world number one spot.
Up next is weather forecast for Thursday, 13th November 2025 in Kano and other selected cities. And the news here is a quick reminder from experts. We should go easy on ourselves and give ourselves the same grace we give others. And that's our package. Thank you for watching. Do have a lovely night rest. Good night.